Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Adam A. Zango ya sake aure, ya auri jaruma Maimuna Musa. Labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu muke samun labarin auren da Adam A. Zango ya yi, wanda ya auri wata matashiyar budurwa, wacce a da ana saka ta a fim, su ne irin yaran nan da ake sa a fim, kamar yadda ake sa su Ummi Rahab, wanda tare suka taso da su Ummi Rahab ɗin a matsayin 'ya'yan da mutum da ake sa a cikin fim. Wanda Adamu ya sha fitowa a matsayin mahaifin Maimunat Musan a wasu fina-finan nasa. Wanda kwatsam sai aka nemi yarinyar aka rasa a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai dai bayan ta girma a shekarun baya, Adam A. Zangon ya taɓa wallafa hoton yarinyar inda ya rubuta cewa, ko kun gane ta kuwa? Inda a yanzu kwatsam muke samun labarin auren sirrin da ya, wanda sai bayan da aka ɗaura auren sannan jama'a suka sani. Wannan dai shi ne auren Adam A. Zango kusan na shida kenan ko na bakwai kenan. Muna addu'ar Allah ya sa mutuwa ce za ta raba. Haƙiƙa mun yi farin ciki da wannan auren na Adam A. Zango da kuma Maimunat Musa. Muna addu'ar Allah ya sa sai dai mutuwa ce za ta raba wannan auren. Allah ya kaɗe duk wata fitina da masifa da take cikin auren. Amin. Ku zo mu yi masa addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a mai albarka. To wannan kenan. Kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi na auren Adam A. Zangon. Wane fata za ku yi masu, kuma wane irin murna kuka yi da wannan auren da Adamun ya yi, wanda a da a baya ya ce ba zai yi aure ba har ya koma ga Allahnsa sabida auri sakin da yake yi. Ya auri ɗaya bai ji daɗi ba, ya auri biyu, kai har ya auri kusan shida bai ji daɗi ba. Wannan dalilin ne ya sa Adam A. Zangon ya ce ba zai ƙara aure ba, wanda yanzu kuma malamai suka dinga kiraye-kiraye a tun wancan lokacin akan kar ya ɗauki wannan shawarar sabida za ta kai shi ga halaka. Domin kuwa zama ba aure bayan kai aure ba ƙaramar jarabta ba ce, za ka iya faɗawa wani yanayin na bibiyar mata. To Adam A. Zango dai ya ji kiraye-kirayen malaman, tunda a yanzu gashi ya yadda wancan ƙudurin nashi na cewa ba zai ƙara aure ba. Inda a yau Lahadi ne aka ɗaura auren nashi. Muna addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigo a wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, masoya, abokai da kowa da kowa. Sunana Adam A. Zango kamar yadda kuka sani. Na son yi amfani da wannan dama in yi wa al'ummar duniya baki ɗaya, abokaina, yan uwa waɗanda suka bani gudunmawa lokacin a larurar da Allah ya ɗora min. Ina yi muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan fim da masoya waɗanda ba ma 'yan fim ba, 'yan TikTok, 'yan duk abin da ya shafi harkar entertainment. Mutane da yawa sun zo, waɗanda ba su zo ba sun yi addu'a, sun kira wayoyi, kuma alhamdulillah hakan ma ya isa. Don haka cece ku can wane ya zo wane bai zo ba, ni ne ya kamata in fito in faɗa in ce wane bai zo ba, kuma ba na tsammanin akwai wanda bai zo ba. Duk wanda bai zo ba yana da uzuri, kuma na karɓa, kuma ya kira waya. Wasu ma bayan sun kira wayan sun dawo daga uzurinsu sun nemi inda nake, sun zo mun gaisa, kuma sun yi addu'o'i da shauransu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan kuma waɗanda muka samu wannan hatsarin da su, ina mai yi muku ta'aziyya. Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, da ita matar da mijin. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma. Muna roƙon ku Allah Ubangiji ya ba ku haƙurin rashin waɗannan ‘ya'ya naku duka. Ubangiji Allah ya ba ku haƙurin rashin su. Allah ya sa rahama ta kai zuwa kabarinsu. Na gode, na gode, na gode. Sannan na so in yi amfani da wannan daman still in sanar da mutane cewa gobe idan Allah ya kai mu, sabon shiri na mai suna Baby zai fito cikin YouTube channel dina Adam A. Zango Official da kuma Algaita TV da Tumbin Giwa TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari.
Ina neman alfarmar talle daga wajen masoyana da duk wanda yake da daman da zai iya bani gudunmawa wajen talla. Don fim ɗin nan na yi shi ne domin ku, ba don riba ba, ba don komai ba, sai don in bai wa masoyana abin da suke buƙata. Da haka ku taya ni da sharing, liking, comment da duk inda za ku iya pushing ɗin fim ɗin na ya tafi. Wanda ya sani ya sanar da wanda bai sani ba, hakan zai taimake ni sosai da sosai. Don Allah a taya ni da talla. Don haka na godiya da dukkanin abubuwan da masoyana suke yi. Sannan kuma kamar yadda masoya suke tunanin cewa idan an fara wannan shirin za a iya tsayawa, to in Allah ya so ya yarda, in kun ga mun tsaya, to mun kai ƙarshen season 1 ne. Shi ma mu dan ba da 'yan satuttuka mu dawo mu ci gaba da ɗora muku. Ba za mu tsayar da wannan shirin ba insha Allah har sai mun kai ƙarshen inda ya kamata a ce mun tsaya, sannan za mu tsaya. Na gode, na gode, na gode. Kuma mutanen da suka yi bani gudunmawa da shauransu, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina samun sauƙi kamar yadda kuka ga da kaina da ɗauri, yanzu duk wanda ya gani ya san na ɗauko hanyar samun sauƙi. Sannan still kafata kawai ya rage, wanda shi kuma sai a hankali da haƙuri. Lafiya ta ƙalau, alhamdulillahi, babu wata nakasa ko wani larura wanda zai zama min permanent a jikina. Lokaci ne kawai. Adamu Zango zai dawo muku a sabon Adam A. Zango insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Love you guys.
To wannan kenan, kun je ji sanarwar da Adam A. Zango ya fara yi, wacce a baya ya ɗauki hankulan mutane. Dama tun gabanin jinyar tasa a bayan ya warke ya ce yana da wata magana da zai mai muhimmancin gaske, wacce mutane da dama suke ta tunanin zancen aure zai yi. Sai daga bisani ina ga shawara aka bashi akan dama shi an shaide shi da duk abin da zai yi sai ya fito social media ya faɗa mutane, inda aka umarce shi da kai wannan maganar, shine ya sauya ta yi wannan kalaman nashi na godiya ga gudunmawar da mutane suka bashi da 'yan zuwa dubiya da masu wanda suka hidima wa kuɗinsu suka bashi. To shine sai yanzu inda batun auren nashi ya bayyana. Dama kun ga kenan maganar da zai yi kenan tun a wancan lokacin da ya ce yana da wata magana da zai mai mahimmancin gaske, daga bisani ya fasa ta. Dama mutane sun ce zancen aure ne, to ga tabbaci nan kuwa, tunda yanzu ga maganar auren nan ta tashi, ko ma in ce an yi ta da Maimunat Musa. Wani fata za ku yi masu? Ku yi masa addu'a akan wannan auren nasu. Allah ya sa mutuwa ce za ta raba. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.